Abin da nake son faɗa kan waɗannan mutane wanda ƙungiyarsu ita a gurinsu halal ne ka gaya Annabi Muhammadu magana. Dalili, saboda jagoran ƙungiyar tasu a lokacin da abin yake faruwa sai ce ai abin da wane ya faɗa muna kai, sai dai duk gaba ɗaya za a kama ma kulli. Yanzu mumini zai iya faɗa wannan magana? Kai ko tuhuma ake a ce an gaya wa Annabi magana, ana zaton wannan magana mai kyau ce ko mara kyau, ka ce kai ka yadda kana cikin wannan abu. To abin takeici, wai sai gashi yana jan hankali ko yana kira ga shi gwamnan Kano cewa kar yadda ya sa hannunsa ko ya sa bakinsa a cikin wannan al'amari. Wannan al'amari ba na gwamnati ba ne, ba na siyasa ba ne, nasu ne na malamai, kai shiga ciki. To ana tsakiyar haka nan gashi an hana gwamna shiga cikin wannan al'amari. Can kuma shi wannan mai da'awar Qur'ani dama a wato a Katsina yake, wai kuma sai aka kira da gwamnan Katsina, gwamnan Katsina lallai ka sa a kama wannan mutumin, malamai su zauna da shi. Kuma daga baya sai a tsakanin bai wuce sati guda ba da cewa sun ce su suna kan abin da wannan mutumin ya gaya wa Annabi Muhammadu, ma'ana aqida su ce gaya wa Annabi Muhammadu wannan maganar. Dan wannan shine fasar ma'anarta. Ana tsakanin haka, wai an yi sati guda tsakani kawai sai kuma ga sanarwa suna kira da 'yan Tijjaniya, suna kira ga 'yan Ƙadiriya, suna kira ga sauran musulmai gaba ɗaya, mu haɗu baki ɗaya a yaƙi masussuka mai cewa Ƙur'ani zalla za a bi. To yanzu dan Allah, in ba an mai da mu bal ba, a dake mu ta nan, a dake mu ta nan, yaushe za mu yadda a dinga haɗa kai da mu a yi abin da ake so a yi? Ma'ana lokacin da ake da buƙatar mu a wannan lokacin mu musulmai ne, Ahlus sunna ne, amma da an gama amfani da mu shikenan mun kare. Ai a tuna qadiyyar Abdul Jabbar, a qadiyyar Abdul Jabbar, ai a wannan lokacin mu malamai ne, ai yadda mu malamai ne ko a wannan lokacin har sallah muke jan su, su kuma yadda mu bi sallah, su bi mu sallah a wannan lokacin. Saboda me? Saboda sun san akwai abin da za a fa'idanta a tare da mu. Amma bayan an gama qadiyyar sai kuma muka dawo mushrikai, kafirai, yan bid'a. Wannan shine sunan mu har yau. To wannan ne yasa muka ce to daga yanzu mun waye, idan za mu yaƙi mutum kowane ne duk barnasa, sai dai mu yaƙe shi mu imu a ɓangaren mu, kuma ku yaƙe shi ku iku a ɓangaren ku, amma mu haɗa kai da ku bayan mun san abin da ƙungiyar ku take itikadi na cewa abin da aka gaya wa manzon Allah kuma duk kuna cikin gaya wa manzon Allah wannan maganar, sannan kuma mu zo mu haɗa kai da ku. Ai wannan ba mu da hanzari a gurin Allah, wallahi ba mu da hanzari a gurin Allah. Ran da aka ce za mu haɗa kai da ku mai wani aiki, in kun ga mun haɗa kai da ku, to wallahi sai kun tuba daga gaya wa Annabi Muhammad magana. Yawwa, domin wannan mu shine abin da muke da'awa har yau. Ba mu ce ku arna ba ne ba, mu a gurin mu musulmai ne, ku ɓata gari. Yawwa, shi sa ma ko da mai lawali yake cewa idan mutum ya a lokacin sallah yayi, aka ce yi sallah bai ba, aka ce a yi masa jinkiri zuwa ƙarshen lokaci na laruri, a yi masa umarni idan ya ƙi yin sallar to ƙutila haddan, a kashe shi kisa na haddi. Idan an kashe shi, mai lawali ya ce wasalla alaihi gairu fadilin, a samu mutanen banza su yi masa sallah, sai a nemo 'yan izala su yi masa sallah. E, ƙwarai da gaske, kar a bari wani sufi ko wani bawan Allah na ƙwarai yi masa sallah. Wannan shine wasalla alaihi gairu fadilin, a samu mutanen banza su yi masa sallah. A yana samun wanda yake mai karatu a cikin su, to sai a same shi yi masa sallah. Idan aka yi masa sallah, sai a je a kai shi makabartan musulmai, domin kisan haddi ne ba kisan kafirci ba. Sai a kai shi makabartan musulmai, kabarinsa kar a yi masa tozo, a baje shi a dinga wucewa ta kai. Wannan shine ka'idar abin da malamai suke faɗa. So haka wayannan al'amura ya kamata mutum yi wa kansa kiyamul layl. Wato abin da sake faɗa wannan magana, wallahi kada mutum ya tunanin wai ta'assubanci ne ko riko da hizbi ne. Idan ka je ran alkiyama aka ce ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an masa kaza, kana da damar da za ka yi wani abu ba kai ba, wallahi baka da hanzari a gurin Allah. Ai ya ishe mu a yaƙin Uhud da abin da ya faru a yaƙin Uhud ba, muna jin abin da ya faru lokacin da aka zo aka yi wa sahabban nan shahada. Ga wani yana malele kuwa a cikin jini, dan Madina ne. Lokacin da aka zo kafin rasuwarsa, sai yake cewa bayan sun gaisa, sai ke cewa wato Abin da ke faɗa a ciki yana cewa ku isan min da gaisuwa gurin Annabi Muhammadu. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, don Allah a gaya wa ‘'yan uwana na Madina, mu mutu akan kare Annabi Muhammadu. Kada mu yadda idan mu da rai a ce wani abu ya shafi Annabi Muhammadu. Ice idan muka bari wani abu ya shafi manzon Allah, to ba mu da amsa da za mu ba Allah ran alkiyama. To jama'a, wannan da rawukan su suka yi wannan aikin. Mu fa yanzu bakunan mu ne kawai, baki ne ba ka yi magana cewa baka yadda ba, sai ya zama to ka yi shiru a kansa. Anya musulmin ƙwarai ne kai, ba munafiki ba? A ce yau ga hizbu Rasulullahi, ga kuma hizbu a ada'i Rasulullahi, kana ɓangaren su ko kana tsakiya? A'a wallahi. Ai Allah ya ji kan fadar begi, ya ce wanda ya ɓoye so ga ɗaha bai yi halacci ba. Duk mutumin da ya ɓoye sansa ga Annabi Muhammadu, wallahi ba dan halak ba ne. Saboda haka jama'a, wallahi zamani ne da ya kai sai mun fito ƙarara. Masoyan manzon Allah ne mu, ko da wato da baki muke faɗa, ya kamata a kallo na al'amarin. Bare muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan al'amari da muke faɗa ya zamanto a zuciyarmu haka yake. Allah ya tabbatar da san manzon Allah a cikin zuciyarmu kalban wa qaliban, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan mu shine matafiyan mu. Me da awa Qur'ani zalla ba ma tare da shi, amma mu haɗa kai da wasu mu yaƙe shi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma an gama ma. Yawwa, haɗa kai da wasu a yaƙi wani mutum bisa duk abin da zai yi, wannan an yan ƙare. Eh, ba zai yiwu a ce a taɓa manzon Allah sannan kana da yadda za ka kai, wato kai shiru a kai, kuma Allah ya ƙyale ka ba. Kuma muna kira da babban murya ga jagorori, wallahi tallahi su tsoron Allah. Haƙƙin manzon Allah baya saraya, Allah ya bari, baya bari, baya bari. Allah ya samu dace.